A ƙasar Jamus kimanin mutane 160,000 ne suka shiga zanga-zangar adawa da wani sabon ƙudurin gwamnati. Shugabar kwankwariya na ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara ya ce Saudiya ta bayyana ra'ayin taimakawa ƙasarsa. A filinmu na lafiya zinariya za mu ji hanyoyi da ake bi domin tsabtace ƙunzugun mata da ake ɗinkawa.
Za ta wanke shi tsafta, wanke jinin, sannan kuma sai ta zo ta saka sabulu ta wanke shi yadda ya kamata, sannan sai a shanya shi ya samu wadatacciyar ranar da za ta busar da shi.
Tuma na ɗauke da waɗannan har ma da ƙarin wasu, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce harajin da ya ƙaƙaba wa Canada da Mexico da China na iya haifar da raɗaɗin tattalin arziki ga Amurka, amma ya ƙara da cewa daga baya kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Ya alkawarin cewa manufofinsa za su haifar da sakamako mai ban sha'awa, amma bai ambaci harajin ramuwar gayya da Canada da Mexico suka ce za su sanya kan kayayyakin Amurka ba. Jakadiyar Canada a Washington Christine Hillman ta ce tana fatan harajin ba zai fara aiki a ranar Talata kamar yadda aka tsara ba, yayin da ake ci gaba da tattaunawa.
We're not at all interested in escalating, but I think that
Ta ce ba mu da sha'awar ta'azzara lamarin, amma ina ganin za a buƙaci gwamnatinmu ta tabbatar da cewa mun tsaya tsayin daka kan yarjejeniyar kasuwancin da muka riga muka kulla da Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta soki matakin da Mr. Trump ya ɗauka na sanya wa manyan abokan hulɗar kasuwancin ƙasarsa haraji. Sana ta gargaɗin cewa ita ma za ta mai da martani idan har shugaban ya aiwatar da barazanar da ya yi na ƙaƙabawa ƙasashen Turai irin wannan harajin. Wani kakakin ƙungiyar ya ce irin wannan matakin zai haifar da hauhawar farashin kayayyaki, yayin da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce kowa na cin gajiyar yadda hada-hadar kasuwanci ke gudana a duniya a halin yanzu. Sai dai Firaministan Burtaniya Keir Starmer ya ɗanyi taka tsantsan da kalamansa, inda ya ce ƙasarsa za ta sa ido ta gani domin yanzu ne mulkin Trump ya fara, kuma yana son ƙulla hudar kasuwanci mai ƙarfi da Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya gana da shugaban ƙasar Panama Jose Raul Mulino kan takaddama da ta kunno kai kan batun iko da mashigar teku na Panama. Gwamnatin Trump dai ta yi kirarin cewa China na da tasiri da bai kamata ba akan hanyar ruwan. Wani tsohon jakadan Panama a Amurka Jaime Aleman ya ce hukumomi na gudanar da bincike kan wani kamfanin ƙasar China da ke tafiyar da wasu tashoshin jiragen ruwa da ke kusa da mashigar.
There have been a lot of allegations about improper acts on the part.
Ya ce akwai zarge-zarge da dama cewa kamfanin na China na gudanar da ayyukan da ba su dace ba, kuma za mu iya tabbatar da ko gaskiya ne ko kuma akasin haka. Tuni dai shugaban ƙasar Panama Jose Raul Mulino ya bayyana cewa batun mallakar da ƙasarsa ke wa mashigar ba abu ne da akwai tantama a kai ba. Da labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a birnin Berlin sun kiyasta cewa kimanin mutane 160,000 ne suka shiga zanga-zangar adawa da abin da suke kallo a matsayin aikata abin da aka haramta a fagen siyasar Jamus tun ƙarshen yaƙin duniya na biyu. A ranar Laraba dai wasu jam'iyyu suka kaɗa ƙuri'a tare da jam'iyyar A ranar Laraba dai wasu jam'iyyu suka kaɗa ƙuri'a tare da jam'iyyar Alternative for Germany wato AFD mai ra'ayin mazan jiya game da wani ƙuduri mai cike da rudani kan batun shige da fice. Hakan da ya janyo ɓacin rai a tsakanin al'ummar ƙasar makonni 3 gabanin babban zaɓen ƙasa, inda zanga-zangar ta ranar Lahadi ta biyo bayan zanga-zanga makamancin haka a faɗin Jamus a ranar Asabar. Ana dai sa ran jam'iyyar AFD za ta kasance jam'iyya ta biyu mafi girma a Jamus bayan zaɓen da za a gudanar a ranar 23 ga wannan watan na Fabrairu. Shugabar kwankwariya na ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara ya ce Saudiya ta bayyana ra'ayinta na taimakawa wajen sake gina ƙasarsa. Kalaman nasa dai sun biyo bayan ganawarsa ne da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman a birnin Riyadh.
Bunu inşallah daha da
Ya ce wannan dangantakar da ke tsakanin ƙasashenmu ta haifar da abubuwa masu matuƙar alfanu da kowa ke iya gani, kuma muna son mu ci gaba da inganta ta. Masu sharhi dai sun yi bayanin cewa zaɓen Saudiya da Alshara ya yi a matsayin ziyararsa ta farko zuwa ƙasashen ƙetare na nuni da irin sauyin da ake samu a yankin. Don ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin lafiya zinariya tare da Habiba Adamu.
Bunu inşallah daha da
Relationship between the two.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma barka da sake saduwa a cikin wani shirin da Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. A wannan makon za mu kammala batun kunzugun da ake ɗinkawa da za mu ji daga bakin likita yadda ya kamata a tsaftace shi. Sai ku biyo mu cikin shirin. Hukumar Lafiya ta Burtaniya NHS ta ce jinin al'ada na farawa ne a yayin da yarinya ta kai shekara 12, ko da yake wasu kan fara gabanin hakan ko kuma shekarun da suka fi haka. Inda ta bayyana cewa jinkiri wajen fara jinin al'ada ba a koda yaushe yake zama da matsala ba, domin mafiya yawan mata jinin al'adar na kakkama ne a lokacin da suke da shekara 16 zuwa 18 a duniya. Sannan hukumar ta yi ƙarin haske kan wasu nau'ukan abubuwan da mata ke amfani da su wajen tare jinin, waɗanda suka haɗa da audugar mata da ake shimfiɗawa a kamfai, da tampon wanda ita ma wata nau'in auduga ce da ake cusawa don tsotse jinin, a kuma yi amfani da wani zare da ke jikinta don zaro audugar. Dukkanin waɗannan nau'ukan ana samun su a shaguna da manyan kantuna. To wani nau'in kuma da ya bi jerin su shine kunzugun da ake ɗinkawa, wanda shi ma ake samun irinsa daban-daban kuma ake sayar da shi a shaguna da manyan kantuna har ma da ta intanet. Dr. Maryam Muhammad Suleiman wata babban likitar mata ce da ke aiki da asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase da ke jihar Kano a arewacin Najeriya. Ta warware mana zare da abawa kan kunzugun da ake ɗinkawa. Kuma ta fara ne da yi min bayani kan muhimmancin samun abin tare jinin al'ada ga mace.
Audugar mata abu ne da za a ce yana da tsananin mahimmanci kuma ya zama wajibi ko dole ga ya mace. Dole ne ya zamanto akwai abin da za ta samu ta tare wannan jini na al'ada wanda haka halitta ta zo da shi. Ba abu ne kamar da za a ce na mutum zaɓi ba, domin yarinya tana cika shekarun da ya kamata ta fara al'ada za ta fara. So dole a samu abin da zai tara wannan jini, tunda jini ne da zai zuba na akalla mafi karanci kwana 2, wasu yakan wuce har ya kai kwana 7. Akalla mace tana zubar da kusan mil 80 a kowace al'ada. Audugar nan tana da kashe-kashe, abinda dai ake buƙata tsafta, ya zamanto akwai ka'idar sanda za a canza, ka'idar awoyin da za ta ɗauka kafin a ce yarinya ko mace ta canza wannan audugar.
To likita, ta yaya ake sa audugar nan ga wacce watakila bata taɓa sawa ba?
To ita wannan abu ne dama da ya kamata a ce kowace ya mace an kwatanta mata, ya danganta da yanayi ko kuma adadin jinin da take zubarwa. Akwai wacce za ki ga jinin al'ada ta ba da yawa yake zuba ba, wata za ki ga kamar ma kawai ɗiga yake, musamman a ranar farko da ya fara zuwa. Wata zai kasance a cikin mintuna ma ta iya jiƙata. So canja tan yakan kasance ya tafi da adadin jinin da yake zuba ne. Sai dai ko da a ce jinin nan bai zuba da yawa, akwai ƙa'idojin da ya kamata a ce an burin canzawa. Ba a so audugar ta wuce awa 12 ba tare da an canza ta ba. To amma kin ga wata, kamar yadda na faɗa, a cikin awa ɗaya ma za ta yi jikin da dole sai ta canza ɗin ko bata jiƙe ba.
To likita, wannan maganar canza ne, ta ya ake sawa?
Oke, to shi ma ya danganta. Kin ga yanzu kamar yadda muke a wannan zamani, akwai audugar da take zuwa dama wata takan zo da abin da zai leƙo a jikin kamar wandon da yarinya za ta saka. So akwai wacce dama already da gam ɗinta ya taho, za ta ɗaye sannan ta liƙa wannan gam ɗin a jikin yadda zai zamanto ya kama shi ba tare da ya zame ba. Musamman yanzu a wannan zamani akwai wacce ake kira mai wings, wanda za ka iya ma lanƙwasa ta ka makale ta sosai da shi ta yadda ba zai kasance ya zame ba, because ko ya zame kin ga zai iya bata ta har ya bata mata kaya.
To likita, audugar mata wanda aka sani yar kanti tana da tsada ga wasu iyaye, wasu al'umma da yawa yanzu ba sa iya sayan ta, kuma sai zama cewa akan yi amfani da kunzugu wanda ake wankewa ba irin na da da ake yi ba, an zamanantar da shi. Shin ya kuke kallon wannan a likitance?
So gaskiya wannan kamar za a ce innovation ko kuma wannan abu da aka samar yana da mahimmanci sosai, ko da ba a cikin matsin tattalin arziki, a ce akwai ma a wadace, ko a ce ma a gwamnati ta ɗauki nauyi tana ba da wannan kunzugun. Mata nawa ne suke al'ada misali a kullum? Mata nawa ne muke da su a duniya? Ko kuma to ma ka kawo ma ka ce amma ƙasar ka a Nigeria mata nawa ne muke da su da suke yin al'adan nan? A ce a kullum ta duniya aƙalla ba a ƙasar ba mace za ta yi amfani da ƙwaya biyu. So ki lissafin waɗannan audigar.
Ƙwaya biyu ga yawan matan da suke al'ada a kowane lokaci, don za a ce kullum ta Allah akwai wanda suke cikin wannan al'adan, kuma zubar da ita za a yi. A wane yanayi za a zubar da ita? Kin ga muhalli wannan ba ƙaramin ƙalubale. Da yawan su waɗannan abubuwan ba sa narkewa su bi ƙasa. So ƙarshe za su ƙare ne ko a cikin magudanan ruwa, kuma kin gani jini ne ake fidda shi. Jinin nan watakila yana tattare da ma ƙwayoyin cuta. So ki tunanin wannan ga muhalli irin abin da zai haifar. So wannan ba ƙaramin abu ba ne na taimakon muhalli, sannan kuma a ɓangaren tattalin arzikin ga taimakon tattalin arziki. Aƙalla ba a ƙasar ba yanzu audugar nan takan kai 1,500 a kowane fakiti kenan yanzu. So mutum nawa ne za su iya sayan wannan? Aƙalla a ce duk wata sai an ware wa yarinya aƙalla 3,000 da za ta sai audugar da za ta yi wadace ta. To idan aka ce yarinyar nan ba ɗaya ce da kai ba, ba biyu ba, ba uku ba, wani yana da sun kai su tara ko 10, nawa zai dinga warewa kuɗin sayan auduga? So sai aka zo da wannan abu mai mahimmanci ta yanda za a ƙara iya amfani. Aka yo shi ta yanda zai kawwame jinin, zai tare shi, sannan kuma za a iya wanke shi. Abu ne da ke fita daga jikin mutum, babu zancen wani ƙyanƙyami. Za ta sa hannu da ruwa ta wanke wannan, zai bi kowane magudani ne na ruwa, kamar yadda kowane ruwa da aka yi tsafta jiki da shi zai bi. So banda shi kanshi kunzugun da yake zuwa kamar haɗe da kamfai, akwai abin da ake kira menstrual cups yanzu da wasu ƙasashen na Afirka musamman suka fara amfani da shi. Shi ana saka shi ne ya tare wannan jini na al'ada, za kuma ta iya zare shi kowane lokaci ta zubda abin da ya taru a ciki ta tsiyaye. Kuma an yi shi ta yanda ba zai takura wa mace ba, za ta iya duk wata mu'amalar ta rayuwa wali yana jikinta wannan ɗin. Duk da suna da tsada, amma an ka saya sau ɗaya zai kai ka shekara 10. To shekarun al'adan ma nawa ne? Ba zai wahala a can samu mace da ta wuce shekaru 40 ta rayu tana al'ada a cikinsu. Misali ta fara a shekara 13, watakila by the time da ta yi 52 zuwa uku ya tsaya. So kin ga za a iya cewa tsawon rayuwarta bai fa a siya mata sau uku ko huɗu ba. So wannan shine kamar abin da ya taso akan kamar za mu ci wani abu na zamani yanzu wanda zai taimaki muhalli, sannan kuma zai taimaki tattalin arziki idan aka ce an sami a hankali an koma amfani da waɗannan abubuwa.
Ta yaya kamata a ce mace ta tsaftace wannan ƙunzugun, musamman wanda akan yi amfani da yadiddika ko abubuwa makamantan haka?
So shi akalla shi ma ya danganta da yanayin jinin da take zubarwa, but an so tsakanin awa 3 zuwa 12 so za ta dinga canza shi. Kin ga a ka'ida a kullum ya kamata tana da akalla ƙwaya huɗu da idan ta wanke wannan za ta shanya shi ya samu isasshiyar rana da za ta busar da shi. Za ta wanke shi tsafta, wanke jinin, sannan kuma sai ta zo ta saka sabulu ta wanke shi yadda ya kamata, sannan sai a shanya shi ya samu wadatacciyar ranar da za ta busar da shi. Idan ma da dama akwai waɗanda za ka iya saka dutsen guga a goge su, to kin ga ta haka ba wata sauran ƙwayar cuta, ba wani sauran abin da zai kamar cutar da ita. Kuma bincike da aka yi da yawa bai nuna akwai wani bambanci tsakanin wanda suke amfani da wanda za ka yi discarding datsin an gama amfani da ita a yar da kuma waɗanda ake ƙara maimaita amfani da su, ba a ga wani bambanci a yanayin samun ƙwayar cuta ga 'ya'ya mata ba. So wannan ɗin kamar option ne ko alternative ne mai mahimmanci da za a iya amfani da shi a madadin wacce za a dinga amfani da ita ana yarwa.
To da kika yi maganar ƙwayar cuta, shin waɗanne irin ƙwayoyin cuta ne za a iya mace za ta iya samu idan har ta yi sake ya zama cewa bata tsaftace wannan ƙunzugu ba kuma ta yi amfani da shi?
So kin san ita halittar ya mace ko halittar ɗan adam ma, duk wani guri irin haka, misali ko a ce farjin ya mace ko bakinta ko waye, akwai ƙwayoyin halitta da dama Allah ya halicce su a gurin suke, amma ba yawanci ba su fiye kawo wata matsala ba idan har suna nan a kamar adadin da ya kamata a ce suke ɗin. So idan ta daɗe da shi, za a iya samun wasu waɗannan dai ƙwayoyin cutar da dama daga jikinta suka fito su ruɓanya, sai kuma su kasance sun koma sun shiga cikin mahaifarta. So in suka shiga suka koma ta cikin mahaifa suka shiga, su ya kawo mata illa. Jini a gurin ƙwayoyin cuta, kin gane, yana kamar inganta yawaitarsa a ciki. So ka ba shi lokaci sosai na yadda waɗannan ƙwayoyin cuta za su yi ta ruɓanya kuma su zo su illatar da ita duk da daga jikinta suka fito. So kin ga shi yanayin canza shin shi zai determining ko kuma ya tabbatar da cewar bata samu wannan ƙwayoyin cuta har sun ruɓanya yadda za su cutar da ita ba.
Ganin yanayi da kuma irin al'ummar da muke ciki, wani lokaci za ki ga mace tana al'ada amma samun ruwan da za ta yi amfani ma da shi sai zaman cewa babu wannan ruwa. To kuma idan ya kasance tana amfani da wannan ƙunzugu, ya kenan?
A ƙa'ida haƙƙin samar da ruwa Ga kowane ɗan adam haƙƙi ne na rayuwa, abin da ake kira fundamental human right, da ya kamata a ce duk wani ɗan adam da ke raye a bayan ƙasa yana da damar samun tsaftataccen ruwa na yau, amfanin yau da kullum. So wanda ba zai samu tsaftataccen ruwan da zai iya wanke wannan ba, to ta ina yake tattalin arzikin shi ya kai ya iya samun kuma abin da zai samu wannan audugar da za ta tare? Amma wannan kin ga abin da ya kamata ne. Sai kuma muna cikin yanayi da kowa ya san cewa akwai wanda samun ruwan amfanin yau da kullum ma yakan kasance masa matsala. So amma dai ina ganin ko da a cikin